I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata 16 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka taka. Kasan akwai bashi. Tabbas Real Madrid ta murza leda ba a musu faifan bidiyo ba ƙwarai da gaske, yayin da Manchester City ita ma ta samu nasarar doke Crystal Palace, nasara da ta samu gagarumi ƙwarai da gaske a filin wasa na Selhurst, inda ya zama na cewa ta ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Dole za mu dubi waɗannan wasannin guda biyu. Real Madrid nasaranta da akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Deportivo Alaves, wanda wannan ya ba da ƙofa ko da ai takaitacciya ne wa mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wajen ganin cewa ya ci gaba da fafutukar wato ajiye makomarsa a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid gabaki ɗaya. Za mu dubi waɗannan bayanai yayin da a daren Talatin da ta gabata, ko in ce Litinin kai yanzu kam, daren Litinin da ta gabata an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, inda a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United suka karkare karawansu da Wolves da ci 4-4, wasa da ya zama gagarumin wasa da ya ji hankalin duniya ko shakka babu. Za mu dubi wannan wasanni, ban san ma daga ina za mu faru ba, amma in na ci gaba da bayani kafin in je matakin wasan da za mu faru da kansa zan yanke hukuncin a cikin zuciya na insha Allah. Ba damuwa. In kware ku da gaske, bashi kan bashi ne, amma za mu biya, kowa kwantar da hankalinsa. Za mu dubi bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a shirye-shiryensu na tunkarar wasan da za su murza a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Wai menene sunan ƙungiyar za su buga da su? Guadalajara ne ko menene wani suna dai, sunan da kasan tim ɗin anguwan mu haka haka za su buga da wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Za dai mu dubi bayanai daga bakin mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, dan ba abin da ya dame mu da wani Guadalajara. Barcelona za su je su musu aiki ne kawai. Maganar gaskiya. Za mu dubi kalaman Hansi Flick dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kalamansa a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan kara. A sansanin Arsenal akwai bayanai ƙwarai da gaske da ya kamata mu dube su, musamman kalaman Mikel Arteta a daidai lokacin da ya zama da cewa sun samu hutu na kwanaki ana iya cewar 6 kafin wasan su na gaba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ma dukkan gasanni gaba ɗaya. Kasan ba gasar zakaru, gasar Carabao wasan su mako mai zuwa. Dan haka yanzu an ba da hutu na kwana 2 wa jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai daga bakin Arteta tare da rahotanni da muke ɗauke da su a ɗakin jinya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. A gefe guda ita ma Chelsea tana shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Cardiff City a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Za mu dubi rikita-rikitar da ake ci gaba da yi tsakanin Enzo Maresca da mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, da Maresca yake ta bayanai gabas da yamma kudu da arewa a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Za mu karkare ta a Liverpool gabaki ɗaya, saboda akwai bayanai su ma a daidai lokacin da ya zama na cewa ba akwai matsalar rauni, takaitaccen rauni wanda zai zama na cewa rauni ne mai matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar ta Liverpool, duba da cewa wannan ɗan wasa ya taka ƙungiyar ta Liverpool rawa a wannan kakan wasan duk da gwagwarmaya da tashin hankali da suke ciki a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya don ka kwantar da hankalinka a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, domin ganin cewar mun rarrabe tsakanin ayar tsakuwa, mun warware tsakanin zare da aba a daidai wannan lokaci a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu. Alhajin Allah, mu faro daga birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kafin mu dubi karawar City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace da kuma wasan da Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves. Da zafi zafi ake dukan ƙarfe, da safe kuma ake kama fara. In kware ku da gaske, don haka mu faro daga wasan Manyu, saboda Manyu wannan wasa nata ya ƙayatar da ni fiye da karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Crystal Palace, fiye da karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Deportivo Alaves. Duk da a wannan wasan Alonso namu ya samu sauƙi, matsin lamba ta ragu, amma alhajin Allah wannan karawa da Manchester United ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth wasa ne wanda aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. Kai ka san ƙwallo nawa aka hari wanda matsarar raga suka tura wannan wasan? Harin zira ƙwallo 18 aka kai wanda matsarar raga sun tura waɗannan ƙwallaye. Jimilla gabaki ɗaya wasan harin zira ƙwallo 40 jerin ƙungiyoyin guda biyu suka kai. Tashin hankali kenan. An zira ƙwallaye 8 kamar da ka sani a cikin wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Shi zan ce wasan ya ƙayatar.
Ba ta kashi aka yi tare da yin kare jini biri jini, an yi hauragiya 100% a cikin wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ƙungiyoyin guda biyu sun gwada cewar ba su iya tare gida ba, ba san mai tare gida ma ke nufi ba, har ma za ka zauna da 'yan wasan ka tambaye su wai to ma shi ina 'yan wasan baya suke a cikin wannan kara. Billahi lazi, saboda ba wanda ya mai da hankali wajen tare gidansa, hauragiyarsa kawai suka buga, aka yi ta tashin hankali a cikin karawar, wanda a ƙarshe aka karkare karawar babu wata ƙungiya da ta yi nasara gaba ki ɗaya. Ka san me, a wani mataki a wannan wasan, musamman mintuna 45 na farko, zaka ji a jikinka cewar kamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United za ta samu nasarar da za ta kafa tarihi ne, la'akari da irin rawa da take taka, haɗa damammaki da suka yi, riƙe ƙwallo da suka yi, yadda suka yi ƙoƙari na ganin cewar sun binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth tun kafin a ji ko'ina a cikin wannan kara. Har hutun rabin lokaci da aka tafi suna jan ragaman wannan kara, sun cancance ta, kuma sun kai matakin da sun yi ƙoƙarin karya tarihin da suke da shi na cewar duk wasan da aka murza Old Trafford, in ya zama na cewar suna gaba a wannan wasan a hutun rabin lokaci, ba a doke su. Dan a shekaru da suka shafe tun shekarar 1984, manyan wasanni 542, ƙungiyar ta samu duka waɗannan wasanni da ta fafata ba a doke ta ba a ko ɗaya daga cikinsu, wanda ya zama da cewar ta shiga gaba a hutun rabin lokaci. Aka je hutun rabin lokaci aka dawo. Ɗaya ɓangaren tarihi mummunan ya kusa ya faru na cewar za a doke su karan farko bayan wannan dogon lokaci da suka ɗauka. Bayan nan na gaya maka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth ta warware ƙwallo ta shiga gaban Manyu, za ka ji cewar tabbas wannan tarihi ya ɗauki hanyar karya shi. Amma kuma ƙwallayen Bruno Fernandes, babana Bruno ya sha ƙwallo, la ilaha illallah. Bugun tazara babana da aka kafa ƙwallon nan, na ga maka nake kai wannan fa zai iya ci a nan wurin. Wallahi ni kaɗai na zaune ɗaki na kallon ƙwallo nake wannan zai iya ci a nan wurin. Ai ko sai ga ƙwallon a raga, nace a Fernandes ɗin kenan mai ne. Kaga yadda ya ƙara kuzari wa magoya bayan ƙungiyar, ya ƙara kuzari wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United cikin dakika 129 da wannan ƙwallo da Bruno ya zira zuwa matakin ƙwallo da shi ma Matheus Cunha ya zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ƙwarai da gaske a wannan wasan da suka fafata. Alhajin Allah, wannan karawa ƙwarai da gaske ba a tashi ba dai sai da ita ma Bournemouth ta warware wannan ƙwallo gaba ɗaya, ya zama da cewa tabbas wasa ne wanda ya kasance shine na biyu wanda aka fi taka shi cikin tashin hankali a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Babana, maganar gaskiya shine ko Manyu sun taka rawa a mintuna 45 na farko. Ka san shi mai horaswa Andoni Iraola, abin da ya fi mai da hankali aka shine ƙungiyarsa a kodayaushe tana sa jiki, tana ƙwallo, tana sa kuzari, tana taka wasa. Manyu kuma ta taka tare da su a wannan mataki 100% ina ga maka. Matsalar Manyu guda ɗaya shine ba za su iya riƙe wasa ba, ba za su iya mamaye ƙwallo su hana abokan kara ganin ƙwallon har zira musu ƙwallo a raga ba, kuma tabbas babbar matsala ce ga mai horaswa Ruben Amorim da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A wannan kakan wasan za ka iya tuna karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, yadda suka shiga gaba suka jefar da wannan shiga gaban da suka yi. Karawansu da Nottingham Forest sun yaka a wajen gida. Ga wannan wasan wanda hakan ya ba da tabbacin cewar yanzu haka Manyu ta jefar da maki ɗaiɗai har guda 10 a matakin da ya zama da cewar tana jan ragamar wasanni ƙwarai da gaske da take fafata a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Shi yasa nace maka babban damuwa ne, wanda kuma hakan yana nuna maka cewar ba sa iya riƙe wasannin ne, ba sa iya riƙe ƙwallo ne, ba sa iya mamaye ƙwallo a lokacin da ake buƙatar su mamaye ƙwallo, kuma ba sa iya mai da hankali a duk lokacin da ya zama da cewar ana buƙatar su mai da hankali a wasanni don su tsira da maki ƙwarai da gaske. Kwarai ku da gaske. Yanzu bari mu magana dangane da maganar salon wasa, dabaran wasa, canje-canjen mai horo su Ruben Amorim. Na ga maka ni a maganar canjin nan ni ban ga laifin sa ba ko guda ɗaya. Ana maganar wai kullun ƴan wasan baya ke saka ya zo canji, to a gaban wa zai saka? Aka ce Joshua Zirkzee. Nake to Zirkzee da ƙwallo ɗaya ke da shi a cikin shekara ɗaya gasar ajin Premier shine kake tunanin zai shigo ya zira maka ƙwallo? Saboda an cire a cire ɗan wasan da ya zira ƙwallaye bakwai a wannan kakan wasan Manchester United, kuma shi fi kowa zira ƙwallo. Ana ta bayani Mbeumo baya ƙoƙari, ai kowane mai horaswa zai ga maka. Dan wasa irin Bryan Mbeumo wanda a wannan kakar yana ba da guduma kuma an yarda da nagartarsa, ba za a cire shi kasafai haka kawai a cikin wasa ba a lokacin da ake buƙatar ƙwallo. Yana iya gwagwarmaya a wasa gabaki ɗaya ba, amma kuma sai ga zira ma ƙwallo a ƙarshen wasan shikenan. Ƴan wasa masu nagarta suna da irin gwaddan ƙaramin aikin su ne. To dangane da maganar salon wasa, maganar gaskiya shine tun kafin wannan kara in ka lura ƙwarai da gaske akwai rahotanni da suka fito wanda suka tabbatar da cewa Ruben Amorim ya shiga nazari 100% dangane da tawagar ƙungiyar a daidai lokacin da Amad Diallo, Bryan Mbeumo da ɗan wasa Noussair Mazraoui suke shirin dangana sansanin ƙungiyoyin ƙasashensu domin murzali da a gasar cin kofin nahiyar Afirka. An bayyana cewa ya kuma amfani da salon 'yan wasa huɗu a baya, uku a tsakiyar fili, uku a gaba.
Saboda tafiyar waɗannan 'yan wasa wanda ya zama da cewa su ne suke da mallakin hannun damar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United gabaki ɗaya a wannan tawaga duka. Shi yasa kuma wannan nazari na buga 'yan wasa huɗu a baya, uku a tsakiyar fili, uku a gaba, domin ganin cewa ya cike gurbin da yake fama da rashin waɗannan jerin 'yan wasa gabaki ɗaya a daidai lokacin da suke shirin tafiya wato ƙungiyoyin ƙasashen su. An ce United ta atisaye da wannan salon gabaki ɗaya duk dai a shirin tunkarar wato wasanni da za su yi bayan tafiyar waɗannan jerin 'yan wasa guda uku. Kuma Amorim an bayyana cewa nazarinsa shine ba wai fa zai canja salon saboda matsin lamba da ake yi masa na ana buƙatar canja salon ba ne, a'a, zai canja ne a matakin shi abin da yake ganin ya dace da wannan tawaga gabaki ɗaya. Nace to ai shikenan, tunda har ya fara wannan nazarin, magana ya riga da ya kare, ababe sun zo da sauƙi. Za mu gani shin shi ne mai gaskiya ko kuma mutanen da suke korafi, ka gane ai, su ne masu gaskiya na cewar lalle lalle Amorim sai ya aji abin da ya saba yi ya kuma yi abin da su suke so yi. Abin ai sauƙi ke da shi. A wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth, tun a mintuna 45 farko, idan ka lura, 'yan wasan baya mutum huɗu ne suke buga wannan kara, mutum huɗu ne kawai. Ɗan wasa Ayden Heaven, Leny Yoro da shi da Luke Shaw, sai kuma ɗan wasa Diogo Dalot, su huɗu ne. Ayden Heaven da Leny Yoro ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, Luke Shaw lamba 3 da shi da ɗan wasa menene sunansa, Diogo Dalot. Diogo Dalot yana shigowa, in ya shigo sai Luke Shaw ya matso, Leny Yoro sai kuma lamba 2. Haka suka dinga buga. Amad Diallo shi kuma wannan ya bashi tikiti kai tsaye ne ya fita domin ganin cewa ya ji ya ba da guduma 100% wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wajen kai hararen zira ƙwallo. Idan ka lura kenan fa, to a nan Amad ya taimaka Manu wajen hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth fito da ƙwallo, kuma ya taimaka ƙungiyar ta Manchester United wajen ganin cewa ta buga ƙwallo, saboda ta samu ƙarin mutum ɗaya a dukkan ɓangare na wasan da suke taka, kuma mutum ɗaya wanda ya zama na cewa ya ƙure shi ma wajen kai hararen zira ƙwallo da kuma tallafa ƙungiyar. Ai zaka tambayi kanka ce ta yaya za a yi mutumin da yake buga ɓangaren tsaron baya ta lamba 2 ya tsinci kansa irin gurin da Amad Diallo ya tsinci kansa lokacin da ya zira ƙwallo na farko da ɗan wasa Diogo Dalot ya zaro wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ka gane lissafin ai. To lissafin kenan kai tsaye. Ɗan wasan ya ba da dama 100% wa Man U ta yi ta kai hararen zira ƙwallo wanda ta samu da yawa daga cikin su wanda ta gagara amfani da su gabaki ɗaya. Ka gane lissafin ai. Aka je hutun rabin lokaci aka dawo shikenan. Da aka dawo Man U sai ta rasa lissafin ta gabaki ɗaya. Sai aka zira musu ƙwallaye biyu. Ya zama da cewa an warware ƙwallon da suka shiga gaba da ita, an kuma ƙara musu ƙarin ƙwallo wanda hakan ya kai wannan wasa matakin 3-2. An shiga matakin 3-2, to a nan ne muga bayan Man U za su ce to yanzu haka ya fara sako 'yan wasan baya. Mai horaswa Ruben Amorim sai ya ce a'a, ni lissafi na daban ne a wannan karan. Nan ne ma kuma buga ainihin ɓangaren tsaron baya mutum huɗu gabaki ɗaya kai tsaye. Saboda a sauye-sauyen da ya kai tsaye ya mai da Diogo Dalot ma lamba biyun sa ne kawai. Ya saka Luke Shaw lamba 3 kai tsaye. Ya sako Lisandro Martinez ɓangaren tsaron baya ta hannun hagu ta nan gefen, wato ta tsakiya kenan, ya saka shi, ya saka Ayden Heaven a ɗaya ɓangaren, ya ce mu je zuwa. Cin mu suke, mu je mu cinye su mu rama domin ganin cewa mun yi abin da ya dace. Amad Diallo, Bryan Mbeumo, Matheus Cunha, Benjamin Sesko, ɗan wasan gaba zalla, ga ɗan wasa Bruno Fernandes, ga Kobbie Mainoo a tsakiyar fili da kullum kuke kiran a saka Kobbie Mainoo, shi ya saka a wannan kara duka. Ya jefa su, ya cire Carlos Casemiro ma saboda katin gargaɗi da ya samu, yana tsoron kada ya samu jan kati. Ya cire shi, ya sako Mainoo a cikin wannan kara. Amma a ƙarshe ka gani duk da haka sun gagara riƙe wasan, sun gagara tara baya da kyau, sun kuma gagara yin mai mamaye ƙwallo domin ganin cewa sun riƙe wannan wasa sun tsira da abin da suke buƙata a cikin wannan kara. Wanda kai tsaye ya baka bayanin cewa ba wai matsala ce ta salon wasa ba, ba matsala ce ta dabaran wasa ba, matsala ne fiye da wannan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kuma ba wai akan mai horo Ruben Amorim ba ne shi kare. Shi yasa nace maka ai yanzu ƙaryar kowa zai kare. Gashi dai salon ka gani, gashi kaga abin da aka buga. Akan takarda an nuna maka mutum uku ne a baya, huɗu a tsakiyar fili, uku a gaba. A'a, in ka kalli wasan za ka cewa ba haka ba ne. Lissafin ya sauya gabaki ɗaya, kuma duk da kaga yadda aka yi wannan tashin tashin, wannan ba ta kashin da aka yi, duk da sun zura ƙwallo amma sun gagara mai tare gida da kyau. Kuma kowane mai horaswa zai gaya maka babban damuwarsa shine ƙungiyarsa kada ya zama cewa ana shiga wasanni tana irin wannan wato ba mata iska da jerin ƙungiyoyi ana ta zura ƙwallo gabas da yamma kudu da arewa cikin wasanni. Kowane mai horaswa zai gaya maka wannan bayanin da ke maka a daidai wannan gabar. Billahi azim. To shine kai tsaye yanzu ka riga ka gane ba matsala bace ta salon wasa ko matsala bace, a'a, ya wuce wannan gabaki ɗaya, alajin Allah ya wuce ta gabaki ɗaya. Yanzu dai shikenan, ai yanzu su Mbeumo sun tafi ko, to wannan sanin zai koma buga, sai mu ga yanda abin zai kasance a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma maganin gaskiya, duk wanda zai maka hayaniya sai dai, amma ni na ga maka Manyu ba wani ɓangare da take da ƴan wasa isassu banda ɓangaren tsaron bayan nan.
Kuma su ne 'yan wasan da bayan da Amorim ya iya su kaɗai zai ta canza a duk lokacin da ake taka wasa. Tsakiyar filin mutum nawa ne? Bayan Kobbie Mainoo sai wane ne zai iya shigowa? Manuel Ugarte, ka san shi ne Ugarte kan yi shigo mai zai buga. Bangaren gaban ma fa banda dawowar ɗan wasa Benjamin Sesko yanzu. Kafin wannan kara Mount ɗin nan ne da ɗan wasa Matheus Cunha sai Bryan Mbeumo. To yanzu Mbeumo ya tafi. Kaga an bar shi da Cunha, Mount, menene sunan su, Benjamin Sesko shikenan. Sai dai kuma Bruno Fernandes idan zai ƙara gaba to Bruno ma yanzu a gurbin da yake buga kaga ya mafi bala'i. Saboda yanzu haka a wannan kakan wasan Bruno a wasa sha nawa da ya buga a gasar ajin Premier 16 yana da gudunmawar ƙwallo 12, ya zura ƙwallo guda 5 da kansa, ya bada tallafin zura ƙwallo 7. Iyawa ne kaɗai zai iya baka wannan a cikin sassanin kowace ƙungiya ce kake taka wasa. Yasa in ka lura a shafi na WhatsApp a story na ci maka Bruno mai asarar lokacin sani a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Magana ta domin Allah, dan babana Bruno mai ne, kamanta Bruno mai ne gaba ki ɗaya. Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya bayyana cewa yanzu lokaci ne da ya kamata su mai da hankali dangane da irin rawar da suka taka a wannan kara, musamman la'akari da yadda wasannin su guda biyu suka kasance a filin wasa na Old Trafford. Karawa da Everton yake bada misali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Amorim ya bayyana cewa tabbas bai ji daɗin yadda wannan kara kasance ba, amma tabbas rawar da suka taka akwai bambanci da wasannin su guda biyu a gida kamar da mai horas ya bayyana. Amorim ya bayyana cewa sararar wato ba su mai da hankali ba a lokuta masu muhimmanci kamar da mai horo yake buƙata, inda Amorim din ya bayyana cewa ƙungiyar ta Manchester United tabbas ta fuskanci ƙalubale bayan hutun rabin lokaci an zira mata ƙwallo guda biyu, amma sun dage sun warware waɗannan ƙwallaye tare da dawowa cikin wannan kara. Amorim shi da kansa ya jaddada cewa United tana buƙatar yin aiki tukuru a 'yan kwanaki masu zuwa a daidai wannan lokaci domin ganin cewa ta da kan matakin da ya dace ta kuma samu nasara a wasanta da gaba. Amorim ya jaddada cewa United tana buƙatar amfani da damammakin da take samu a ɓangaren zira ƙwallo, inda yake sa ran cewa za su farfaɗo a wasansu na gaba. Kai dai ka san duk wasan da gaji an tashi Gary Neville ya ce Man U sun taka rawa, Jamie Carragher ya ce Man U sun taka rawa, kai ka san an yi ƙwallo a wannan kara, an taka wasa 100%, amma kuma ba irin abin da mai horaswa yake so ba kenan, ba kuma irin abin da duk ƙungiyar take buƙatar ɗaukan maki za ta so ba kenan. Shikenan magoya baya kan mu kan an ƙayatar da mu saboda ƙwallo yayi daɗi na ga maka, amma in kana so ka lashe gasar ajin Premier ba za ka taɓa so ƙungiyar ka a dinga zira mata ƙwallo gabas da yamma kudu da arewa haka ba. Ƙwarai ku da gaske, magana ta domin Allah kenan, magana ta gaskiya. Duk lokacin da aka buga ƙwallo ɓangaren tsaron ba ta tsakiyar manyan nan wallahi ci kawai ake. Evanilson ta ne sha bol ɗinsa. Wannan menene wanda ya sha ƙwallo ma menene sunansa ne ma ni ko Junior wane ne ni Junior Krupa ne ko me, shi ma ta wannan ɓangaren sha ƙwallon nasa. Inda aka buga ƙwallo tsakiyar ne shikenan. Semenyo ne shigo daga gefe, Semenyo kuma dama a irin salon da manyu suke buga na a tafi gaba gaban nan, in dai har ya zama da cewa kai asarar ƙwallo to za ka yi tsammanin irin waɗannan abin daga 'yan wasa masu nagarta. Shine abin da ya kawo ƙwallon da Semenyo ya zira. Yana tafiya Mount ya san ya kwafsa shi sa yake ta ihu a tare a tare, ba wanda ya motsa. Fernandes ma zo a makare, Leny Yoro ne kamata ya shigo da gudu ya zo tare shi a wannan wurin. Kamar yadda Shoy wani ƙwallo da aka so saruwa cikin akwatin yarin 18 ya bar dan wasan da yake tare da shi ya zo tar wannan ƙwallon tun ma kafin ta ji ko ina. Amma ka san ba za ka haɗa gogin bai. Shotan yana shekara 10 nawa muke kallon sa a manyu, 18 ne ko 19, yanzu shekaransa kusan 30. Kaga bambancin ai da yawa 100% a daidai wannan gabar. Kai mu tsallake ba ne daga sansanin Manchester United mu dubi rahotanni da muke ɗauke da su daga karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. A lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City yanzu haka ina ganin a wasu da safe yana ta min jawabi a shafin Facebook muna live, yana ta bayani yana ta bayani gabas yamma kudu da arewa. Sai ka yi don kun samu yanzu kuna fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ne ko wai suna bin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal gab da gab kamar yadda yake bi na a ko ina nake a faɗin duniya. Nace Allah ya biya. Eh, kalaman awai sun burge ni billahi lazina ga maka cewa suna bi na kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City take bin Arsenal a saman teburin gasar ajin Premier. Wato yanzu tazarar da ke tsakaninmu da kai tazarar maki 2 ne kenan. To shikenan ibada mu, amma kalaman naka sun yi daidai ƙwarai ku da gaske. Yanzu ba maganar gaskiya shine kamar da Pep Guardiola faɗa, yace Manchester City a daidai wannan lokaci kofin kuskuren ta ɗan takaitacce ne. In baka manta ba a kwanakin baya ya ma bayyana cewa idan har suka yi rashin nasara a wasansu a kwanaki masu zuwa tabbas sun manta da maganar hawa saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga wannan karan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ta riƙe wuta, musamman mintuna 45 na farko, mintuna 30 na farko wanda kasan za su kashe Man City. Ina kallon wasan nake kai City za su iya tsira da mutuncinsu a wannan karan kuwa ana ta kai har-hare ina ga maka. Donnarumma yana turewa, tana bugan turke, Yeremy Pino, Juan Philip Mateta sun samu damammaki. Ya kamata a ci tsinto ƙwallon raga ba. Suna ta asarar damammakin, amma kuma Abu guda ɗaya shine da zaka sa a ranka. In har ka zo buga wasa da manyan ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon kafa, kai ta samun damammaki kana bararwa kana bararwa, to kai tsammanin cewar su a rado in suka samu dama ɗaya biyu zira ta za su yi a raga. Balle kuma a ce ka tunkari ƙungiya wacce take da ɗan wasa irin Erling Braut Haaland, haba malam, ana saro ta ɗaya kawai Erling Braut Haaland ne sa ta daka. Matheus Nunes ɗin nan bai na fahimtar lamba biyun nan. Pep yana ƙoƙarin gyara shi ya zama da cewa shine lamba biyu zai dinga kare musu mutunci a lokacin da suke buƙatar a kare musu mutunci. Wallahi ya saro ƙwallo mai kyau, wanda wannan ita ce ƙwallo na biyu mai kyau irin wannan da yake saro Erling Braut Haaland a wannan kakan wasan, kamar karawansu da ƙungiyar ƙwallo gaba ta Liverpool. Nan ma irin ta shafo masa ita kawai ya dasa ta da karaga. A wannan karan ma shafo ta Erling Braut Haaland ya dasa ta da karaga, City ta shiga gaba a wannan karan. Daga nan shikenan sai wasan ya ƙwace Crystal Palace. Kaga dama ƙwallon kafa abu ne wanda yake kasancewa ɗan bambanci kankani yana iya sauya lissafin wasa gaba ki ɗaya. Kuma abin da Haaland ya ba City kenan a wannan kara da wannan dama guda ɗaya tak da City ta samu a wannan wasan. Wallahi wannan yana saro ta kawai dasa ta a kashi kenan. Magana ya riga da ya kare. Daga nan City sai ta ƙwace wasan ta shiga buran abubuwa a hankali a hankali, wanda dama sun sani wasa ne wanda ya kasance za su gwagwarmaya a cikinsa, la'akari da abin da ya faru a birnin Madrid. Sun je sun yi dogon tafiya, sun buga wasa da aka buƙaci ababe da yawa daga gare su, dole za su yi gwagwarmaya a wannan kara. Shi ma bayanin da Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar yake nan yace bayan dogon tafiya zuwa birnin Madrid tabbas akwai rikici a gaban su, kuma ka gani tabbas rikicin ne shine abin da ya faru. Amma ƙarshe menene ya kasance a wannan wasa gabaki ɗaya? Abin da ya kasance a wannan kara gabaki ɗaya shine City ta yi amfani da damammaki da ta samu kuma domin ganin cewa ta samu nasara da ci 3-0. Ɗan wasa Erling Braut Haaland ya ƙara taɓa zare a bugun da kasi mai tsaron gida, amma kuma ɗan wasa Phil Foden na Manchester City, alhajin Allah, da shi da Rayan Cherki, baba na fahimtar da ke tsakanin mutanen nan bala'i ne. Ka san lokacin da KDB ya tafi, De Bruyne ba ana ta lissafin to wai waye ne zai shigo, waye ne zai zo ya ci gaba da bada lissafi wa Erling Braut Haaland, yana ci gaba da kabarna a ɓangaren tsira ƙwallo a ragar jerin abokan kara. Dan wasa Kevin De Bruyne ba zira ƙwallon tallafin ta kaɗai ke bayarwa ba, a'a, shi yana taimaka City ta mamaye wasanni, amma kuma Rayan Cherki ba ruwansa da maganar mamaye wasa, shi ka bashi ƙwallo mamaye wasa da ya sani shine ɗauki ƙwallo kawai dinga sarrafa mutane na yanke sai yana wucewa. Shikenan yana da santsi ne yadda ka san kuɓewa ko karkashi, ina ga maka yauƙi gare shi billahi lazi. In ya ɗauki ƙwallon sirruf sirruf zaka ji kawai yana wucewa. In ka nemi ƙwallon ma wani lokaci a tsakanin ƙafafun ka rasa ta zaka yi saboda irin santsi da gautsi da ɗan wasa Rayan Cherki da Manchester City yake da shi. Ya ba da tallafin zura ƙwallo mai kyau, ɗan wasa Phil Foden ya taɓa zare, ina ga maka. Aka samu bugun da kasi mai tsaron gida, ɗan wasa mai Erling Braut Haaland ya ƙara ƙwallo ta uku ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ya tabbatar da nasara da kuma maki uku a sansanin wannan ƙungiya. Zance ake na maganar ƙwallo 17 yanzu haka halin yake da shi a sansanin City, kuma tabbas ya sa City a mataki mai kyau yanzu haka, wanda ta kwashi maki uku masu muhimmanci. Yanzu haka fara yana da ƙwallo 36 wannan kakan wasan, ƙwallo 36. Baba na gayan nan maye ne. An ga ma gaskiya wallahi mai ne. Kuma ka san yanzu idan ka duba batakar neman lashe gasar ajin Premier ko Allah zance ake na maganar wanda suka fi zira kwallaye. Saboda yanzu kowa cin sa ake, Arsenal sun manta da wannan hayaniyan da suke na maganar ba a cin su ba a cin su. Yanzu kace wani ma ba a cin Arsenal sai ya mare ka. Saboda yana cikin takaici ne yanayin da sakamakon wasanni suka tafi Arsenal a kwanakin baya bayan nan. An kuma matakin zira ƙwallo. To City yanzu Rayan Cherki, Phil Foden, Jeremy Doku, Erling Braut Haaland, zance ake kawai na maganar taɓa zare akai-akai a sansanin wannan ƙungiya. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa har yanzu ba City ba ta hau saman teburi ba tukuna. Yace har yanzu ba su hau saman teburi ba, kuma irin waɗannan wasannin da baka taka rawa suna iya faruwa kamar da mai horo sun ya bayyana. Amma ya tabbatar da cewa za su inganta abubuwa ƙwarai da gaske a wasannin su da ke gaba, kuma shi ya fi so kungiyarsa ta hau saman teburin gasar ajin Premier ba wai ta tsaya gwagwarmaya ba. Pep ya soki ɗan wasa Phil Foden duk da ƙwallaye ko duk da ƙwallo da ya zira a wannan kara, inda ya bayyana cewa bai taka rawa a matakin da yake tsammanin cewa zai taka ba. Amma Pep ya bayyana cewa tabbas nasara a wannan kara da ci 3-0 nasara ne mai muhimmanci, kuma sun ba da bayani mai kyau dangane da wannan ƙungiya a cewar mai horaswa Pep Guardiola kamar yadda ya bayyana. Lissafi ne mai kyau, lissafi ne mai matuƙar kyau ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan gabar bayan wannan gagarumin nasara da suka samu. Don nasara a wajen gida filin wasa na Selhurst bayan zuwa birnin Madrid tabbas nasara ne mai kyau ƙwarai ku. Shi yasa na ga maka yanzu lissafin ya koma matakin wanda suka fi zira kwallaye. Maganar zira ƙwallo ake. To ka gani suna gwagwarmaya ma ci suke har 3-0. Kai ƙungiyar ka mai tai a wannan matakin akwai tashin hankali, kai dai bari. Eh, kai dai bari yanzu mu dangana birnin Madrid, amma kafin sannan bari.
Bara mu karɓi wannan saƙon daga shagon Alhaji na Allah AB Investment, kafin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu dubi bayanai da muke ɗauke da su karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Deportivo Alaves a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma kana da labarin Alhaji na Allah AB Investment ya sabon zubi? Na gaya maka an kasa sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Wannan shagon kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa kawai ka laluba Alhaji na Allah AB Investment, insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali. Ka gane ai, yanzu lissafin nasa ya sauya gaba ki ɗaya, saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman. In kana so ka sayi kaya ne ma wa iyalanka gaba ki ɗaya, wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago, jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah AB Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko a baya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, in Allah da zaka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezina za a baka irin wanda kake buƙata, zaka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata. Ba ma Najeriya kawai ba, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji da Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalube shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali, 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalube shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura, insha Allah. Mu ajiye bayanai a shagon Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci, mu dubi rahotanni da muke ɗauke da su a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid daga karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves zuwa matakin bayanai da muka karɓa daga sassa daban-daban a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wasansu a gasar cin kofin Copa del Rey, karawan da za su yi da Travesta ne ko Travelista ne, wani sunayen ma dai a gasar La Liga kai Guadalajara, wani menene hayaniya dai kai da Allah, wani yaran ma dai kai dai kawai ka bar su kayan su, ka riƙe mutuncinka, ka zauna inda Allah ya ajiye ka, ci gaba da hausarka, shine rufin asirin kan na ga maka. Yanzu haka bayan wannan nasara da Madrid ta samu, duk da kamar na faɗa ƙofa ce takaitacciya mai kyau ga mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya sha iska, saboda yana buƙatar iskan. Matsin lambar ta yawa, wuta kullum ake hura masa, wuta ake kunna masa, wannan ya ce wannan, wancan ya ce wancan, tashin hankali ne daban na gobe daban. Akallin ya samu ƙofar da zai sha iska, ko a ƙyale shi ne ya sha iska a daidai wannan gabar. Rahotanni sun bayyana cewa ƙofar kuskuren da shi mai horaswa Xabi Alonso ke da ita a halin yanzu a sansanin Real Madrid yar takaitacciya ne ma, ina ga maka abin da rahotanni suka bayyana kenan. Ƙofar ma yar takaitacciyar karama ce kiris, yana iya kwafsa a sallame shi gobe da safe. Abinda bayanai suka ce, wannan kuma rahoton daga majiya mai tushe ni, abin da ya bani mamaki ma kenan, rahoto ne na ga maka daga majiya mai tushe wanda sun taka rawa wajen ka bayanai sai hai dalla dalla dangane da abin da yake faruwa da Alonso a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. An bayyana cewa Madrid tana son ajiye mai horaswa Xabi Alonso idan har sakamakon wasanni ya ba da dama wa Real Madrid ta ajiye wannan mai horaswa. Nake to ko kaga makomarka tana kan maganar sakamakon wasanni, kana cikin tashin hankali kenan ba. Komai na iya faruwa, tana iya kasancewa yau baki kirin, to kaga in ta baki kirin shikenan ba, ta tafi da tafiyar saka baki ɗaya, wallahi tallahi. Amma akwai dan kullu guda ɗaya wanda yanzu haka ya tashi ya tsaya ya ce maganar sallamar Alonso babu ita a daidai wannan gabar. Ba kwa ba ne illa iyaka dan wasa Rodrigo, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Alhajin Allah, haba malam, Rodrigo ya dawo karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kana iya cewa ai dama ƙungiyoyin da ya saba zira ƙwallo ne waɗannan, ai kwastoma ne kuma ba bashi. A wannan kara ya zira musu ƙwallo mai kyau ƙwarai da gaske, amma a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves, tabbas Rodrigo ya gwada cewar ƙwarin gwiwarsa yana kan hanyar dawowa. Dan wasa 11, ko in ce watanni 11 a gasar cin kofin La Liga kenan, dan wasa Rodrigo bai taɓa zare ba sai a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Deportivo Alaves. Babana Rodrigo ya taɓa zare a daidai lokacin da Alonso yake buƙatar ɗaya daga cikin 'yan wasansa irin wannan na gaba ya tashi ya tsaya. Duk da Mbappe yana taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a wannan kakan wasan, dan yanzu haka ya zara kashi 53 na ƙwallayen da Real Madrid ta zara a wannan kakan wasan. Ƙwarai kuwa, amma kuma Ba mu isa mu gudu jawabin cewa Rodrigo shi ma ya farfaɗo ba yanzu, kuma tabbas dole ne a buɗe masa gurbinsa a wannan tawaga, a sama masa waje ya dinga taka wasanni 100%. Taka wasanni wa Rodrigo ya zama dole, Alonso shi kansa ya sani, shi yasa babu yadda iya dole sarrafa shi. Kaga wannan kara sun fara da 'yan wasan su na gaban mutum huɗu da ake cewa su ne Shagon a Real Madrid: Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Rodrigo, Jude Bellingham a tsakiyar fili. Lissafin ya tafi da kyau a wani mataki, lissafin ya ƙwace a wani mataki, lissafin bai yi yanda yake so ba a wani wurin, a wani wurin lissafin ya tafi yanda ake buƙata. Amma idan kai la'akari da sakamakon wasanni da Real Madrid ta samu a kwanakin baya bayan nan, za ka fahimci cewar ƙwarai da gaske dama irin waɗannan wasannin da Madrid take gwagwarmaya, musamman a matakin ƙwarin gwiwa, za ka yi musu uzuri ka ce ana tsammanin za su irin waɗannan gwagwarmaya a cikin wasannin. Amma kuma abin da ake tsammani shine nagartan 'yan wasan ya kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ga gaci a wannan kara, kuma shine abin da ya faru. Vinicius Junior haɗa 'yan dabarun sa ya saro ƙwallo, Rodrigo ya zira wannan ƙwallo a raga, sakamako ya samu mai horaswa Xabi Alonso akalla ƙofa ce ɗaya takaitacciya, ka samu wuri ka sha ruwa ka kuma sha iska. Akalla su Sani Finsha za su barka ka sha iska, akalla su Isa Muhammad guda biyu ƙasar Turkiya da ƙasar Senegal za su barka ka sha iska. Akalla duk magoya bayan Real Madrid da suka taso Alonso a gaba yanzu za su dan buɗe mar ƙofa su ce to sha iskawa, ka je ka sha iska kafin kuma a tafi Ƙaraye, saboda akwai tashin hankali in har aka kuskura aka je wannan ƙarayen. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Alonso shi da kansa ya bayyana cewa wasa ne wanda jerin ƙungiyoyin guda biyu suka taka tare da juna. Madrid ta shiga gaba a wannan kara a cewar Alonso kafin ta rasa wannan wato mamaye kara da ta gaba ki ɗaya. Alonso ya bayyana cewa sun fara mintuna 45 na biyu da kyau, amma kuma aka zira musu ƙwallo a raga, inda ya bayyana cewa daga nan kuma tabbas kuskuren ɗan wasa ne wato Valdepenas, sabon matashin ɗan wasa da suka ɗauko da karamar tawagar ƙungiyar, wanda ya jinjina masa ya ce ya taka rawa a wannan kara, wannan kuskure shine kaɗai kuskuren da ya tafka aka zira ƙwallo a wannan kara. Amma Alonso ya bayyana cewa ya ji daɗin abin da ya gani daga wannan ƙungiya, yanayin da'ar da suka nuna bayan ƙwallon da aka zira musu akan ƙungiya wacce ta kasance mai taurin kai. Alonso ya bayyana cewa sun bar wannan filin wasa cikin jin daɗi saboda sun tafi gida da maki uku kamar da mai horo sun bayyana. Alonso ya ce ba wani abu illa iyaka ɗaukar ababai masu kyau daga cikin wannan karawa. Yace saboda abin da Madrid take buƙata kenan a wannan lokaci, abubuwa masu kyau domin ganin cewa ta ɗora daga inda ta tsaya wasan gaba. Yace tabbas Real Madrid yanzu abin da take buƙata shine takarar gani akai-akai, amma kuma sai ka faro daga wani wuri. Irin wannan nasara shine matakin da zaka faro ƙwarai da gaske in muka yi la'akari da bayanan mai horo Xabi Alonso. Alonso ya bayyana cewa tabbas sun sani sakamakon wasa ɗaya ba zai sauya komai ba a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma ya ce doguwar tafiya ce a gaban Real Madrid yanzu haka a sauran wannan kakan wasan, don haka yana buƙatar su gina daga kan ababe masu kyau da suka ɗauka a wannan kara domin ganin cewa sun ɗora daga inda suka tsaya a wasan su na gaba kamar da rahotannin suka nuna. Fakat kullum bayanin da nake kenan tun da karawan City, ababai masu kyau zaka ɗauka ka ɗora daga kai. Kuma kaga yanzu shi ma abin da Alonso ya faɗa kenan bayan wannan nasara da Real Madrid samu da ci 2-1 a karawan da suka yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Deportivo Alaves. Yasa nace maka ƙofa ce takaitacciya ga Alonso sha iska. Yanzu an bayyana cewa tawagar 'yan wasan Real Madrid ɗin ƙwarai da gaske suna da cikakkiyar goyon baya ga wannan mai horaswa, kuma tabbas wannan goyon baya ba ma kaɗai a wato baki ake gani ba, har a filin wasa. Dan suna ƙwallo. Haka kamar yadda Benzema ya bayani, dan wasa Jude Bellingham mai tsakiya ya tsaya tsakiyar fili kaga tsaya. Bellingham mai buga ƙwallo a matsayin sanan mai haɗa damammaki ya tsaya haɗa damammaki har da tallafin zura ƙwallo. Ya kyau Vinicius Junior ya tsaya ɓangaren gefe ya ci gaba da ƙwallo a matsayin dan wasan gefe ta gaba ya tsaya. Dan wasa Kylian Mbappe aikin sa zura ƙwallo ne kuma shine abin da yake kaga ya ci gaba. Alhamdulillah. Fakat ba ma wani dogon zance, abin sauƙi gare. Amma yanzu fa an bayyana cewar makomar Alonso shi yana kan matakin gwaji da zai karɓa na musamman a gasar cin kofin UEFA Super Cup a watan Janairu mai zuwa. UEFA Super Cup, gasar da za a buga UEFA, mai kawo UEFA a gasar cin kofin La Liga, ba gasar UEFA Super Cup ba. Yawwa uga ba shi ba. Yawwa gasar cin kofin Super Cup ta ƙasar Spaniya. Gasar su na cin kofin gwani na gwana ta ƙasar Spaniya da ake fafata a ƙasar Saudi Arabia shine zai kasance gwaji na musamman yanzu haka da gaban Alonso kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma ka san hana Madrid bugun daga sai mai tsaron gida ko? An hana su gaskiya. Wannan ƙwallon Vinicius Junior bugun da kasi mai tsaron gida ne. Ware kuwa na yadda da bayanin menene sunansa mai horas da in wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da cewa tabbas bugun da kasi mai tsaron gida ne. Shi kuma ya ce wai ai bai ji mamaki ba ma ko na minti guda da ba a ba da bugun da kasi mai tsaron gida ba. Vinicius ma da ya fito cewa Alonso yake ai saboda shi ne kisa ba bayar ba. Ka sani a tarihin Real Madrid yanzu haka Alonso yana cikin masu horaswa Mutum shida na farko wanda suka fi karɓan maki a wasanninsu wato 17 na farko a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a kakan wasa. Mutumin da yake kan gaba Zinedine Zidane maki 47 ɗauka a wasa 17, sai Jose Mourinho shi ma da 47, Carlo Ancelotti maki 41, sai wato mai horaswa a daidai wannan lokaci Manuel Pellegrini maki 41, sai Carlo Ancelotti kuma duk da maki 40, sai Xabi Alonso mai maki 39 bayan wasanni 17. Abin da zai burge ka shine Jose Mourinho, Zinedine Zidane, Carlo Ancelotti da Manuel Pellegrini dukkan su ba wanda ya lashe gasar cin kofin La Liga. Mutum huɗu na farko kenan. Kwarai ku ta gaske ba wanda ya lashe gasar La Liga da wannan wato makin da ya ɗauka ƙwarai da gaske masu muhimmanci a farkon kakan wasa. Alonso ko ku jira ku gani. In muka ci gasar La Liga shiru duk za mu ci ban ba da kuyya, wallahi na ga maka. Kai mu tsallake waɗannan bayanan a daidai wannan lokaci mu nausa birnin Barcelona dan akwai bayanai shirye-shiryen su na tunkaran Guadalajara dan bala'in na. Kai dai ka sani ko a bakin titi aka tare ka aka ce maka wai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta tunkari wata ƙungiya mai suna wai Guadalajara ne ko menene sunan sa, kai ka san waye zai nasara. Haba da Allah. Shi kansa Flick a ganawarsa da manema labarai ya bayyana cewa tabbas ba wata matsala na zancen raina abokan kara a wannan ɓangaren, tun da kakan ta gabata ma sun buga da Barbastro ne ko menene sunansu, ya bayyana cewa tabbas a wannan kara sun taka rawa a matakin da yake buƙata kuma sun lashe wannan kara tare da shiga zagaye na gaba. Ya ce dama a ƙungiya irin Barcelona ana tsammanin in har kana saman teburi to ka lashe irin waɗannan ƙananan kofuna. In haka 'yan wasansa yana sa ran cewa za su nuna nagarta 100% a wannan wasan domin ganin cewa sun samo ƙungiyar su nasara a karan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Guadalajara. Taɓi sunan faɗin sunan ƙungiyar mafi aiki ne na gama, wallahi aiki ne mai zaman kansa billahi lazi. Ana maganar yanzu haka Barcelona a shekara ta 2025 ɗin ta zura ƙwallaye 100 a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban ƙwarai da gaske kamar alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Ka san abin da ya bani mamaki? Da na duba teburin gasar La Liga kakan da ta gabata irin wannan lokacin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona makin da ta ɗiba bai kai na wanda take da shi wannan kakan ba. Makin ta na wannan kakan a gasar La Liga ya fi wanda ta ɗiba kakan da ta gabata irin wannan lokacin kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Abin ya bani mamaki gaskiya. Abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Duk da Flick yana nana da cewar ƙungiyar ta Barcelona tana buƙatar ƙarin maki, tana kuma buƙatar taka rawar gani kamar da mai horo sun yi bayyana. Ka san bayani shi ne kakan da ta gabata idan baka manta ba, bayan wasan hamayya da aka murza na El Clasico, Barcelona ta yi wani faɗuwar guzuma wanda a wasa takwas ina ga bai fi nasara ɗaya suka yi ba ne ko a wasa tara suka yi nasara ɗaya. To a nan ne ya zama da cewar sun fuskanci wannan ƙalubale da koma baya wanda ya zama da cewar ba su kwashi maki da yawa irin wannan lokacin ba. Amma idan ka lura yanzu ba su yi irin wannan dogon tafiyan ba tare da sun ɗauki maki ba. Kwarai kuwa, hasali ma yanzu sun lashe wasannin su guda bakwai a jere a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya gabaki ɗaya, wanda wannan ya ƙara tabbatar maka da muhimmancin wannan ƙungiya. Kuma Flick ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci tabbas a 'yan makonnin da suka gabata ƙungiyar ta inganta abubuwa, ta inganta yadda take taka wasa, ta inganta irin rawar da take taka kamar yadda mai horosun ya bayyana. Mai horosun ya bayyana cewa abin da ake buƙata shine kullum ka dinga inganta kanka kana kuma ka ci gaba kamar yadda mai horosun ya bayyana. Flick ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske yanzu rabin hanya akai, rabin kakan wasa akai, akwai sauran ababe da suke tafi a gaba. Don haka dole ne su ci gaba da inganta kansu suna ƙara gina wannan ƙungiya saboda fa tabbas ɓangare na biyu shine ɓangare na bai muhimmanci a kowane kakan wasa a cewar Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Nace kai gaskiya mai horaswa, ɓangaren da aka shiga yanzu shine ɓangare mafi muhimmanci. Idan har ya zama na cewar ƙungiyar ka a wannan ɓangaren ta faɗi fa ta faɗi shikenan, ta faɗi da faɗuwarta. In kuma ta tashi ta tsaya to ta tashi ta tsaya da tsayawarta saboda fa tabbas akwai kofuna a bakin layi wanda zaka iya ci a watan Mayu a ƙarshen kakan wasa kenan kamar yadda ka sani ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ɗan wasan ta na gaba Rafinha, an bayyana cewar ƙwarai da gaske ɗan wasa ne shi wanda tun dawowansa daga rauni duk bayan minti 81 sai ya zura ƙwallo ko ya ba da tallafin zura ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kuma an ce yanzu babu wani zance na maganar barin wannan ƙungiya sai dai idan har ya cika burinsa da lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Nace Allah ya biya kaftin. Ina Araujo yake zuwa ki ainihin kaftin ɗin da ake buƙata domin ganin cewa sun jagoranci tawagar ƙungiya. Gudumawar ƙwallo bayan duk minti 81 kuma ka bayyana aniyar ka na lashe kofi kafin ka bar ƙungiya gasar cin kofin zakaru, ai ka san ba kowane ɗa ba ne zai iya dakan ƙirji ya kuma lashe irin wannan takobin sai gwarzon ɗan wasa ƙwarai da gaske kuma gwarzon ɗa. Abinda ɗan wasa Rafinha yake kasancewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kenan a daidai wannan gaba tunda tun dawowarsa daga rauni a wasa tara da suka murza gabaki ɗaya nasara suka yi duka, Gasar La Liga sun lashe bakwai a jere duka. Gasar cin kofin zakaru sun lashe wasannin su guda biyu gabaki ɗaya da ɗan wasa Rafinha ya murza. Babana, kai ma ka sani gwaska gwaska ne, yaro yaro ne, kuma gwaska gwaska ne ƙwarai da gaske. Shine abin da Rafinha yake tabbatarwa Barcelona a duk lokacin da ya tsinci kansa yana taka wasa a daidai wannan lokaci. Flick a shirye-shiryensu na karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Guadalajara, ana ta zancen cewar shin ina makomar ɗan wasa Frenkie de Jong, dan ka san Eric Garcia yanzu ya zo ya ba su daidaiton da suke buƙata tsakiyar fili da ɓangaren tsaron baya gaba ki ɗaya. Ga Gerard Martin ya zama gwaska, ya nuna cewar kamar shi fa kuskure ma ake saka shi da ake a lamba uku, ɓangaren tsaron baya ta tsakiya shine abin da ya dace da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya saboda ilimin da yake ɗauke da shi ƙwarai da gaske. To yanzu dan wasa Frenkie de Jong ana ganin cewa tabbas dan wasa ne wanda zai samu damar sa a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Guadalajara, zai taka wasu mintuna a wannan kara, kuma ana ma sa ran cewa zai fara wasan ne gaba ki ɗaya. Flick ya bayyana cewa Barcelona ita ce ƙungiyar da ya kamata ta lashe wannan wasa, kuma yana tsammanin za ta lashe wannan kara. Ya bayyana cewa ya zuwa lokacin da ya gana da manema labarai bai yanke hukuncin shin wani mai tsaron raga ba ne zai kama Barcelona a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Guadalajara, saboda akwai bayanai da ake ta yi cewar tabbas mai tsaron raga wato Marc Andre ter Stegen zai da fagen daga karo na farko a wannan kakan wasan, amma Flick ya tabbatar da cewar mai tsaron ragansa Joan Garcia zai huta a wannan kara duk da shine lamba ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya. Flick ya tabbatar da cewa zai dan jirkita tawagan, zai dan yi tankaɗe rairaya ya hutar da su ya kuma ba da mintuna wasu 'yan wasan, saboda fa tabbas yana buƙatar nasara. Shi yasa sai yayi nazari akan lissafin gabaki ɗaya kafin yanke hukunci shin menene abin da ake buƙata a cikin sassanin wannan ƙungiya a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Guadalajara. Ta ban iya faɗan sunan ba. Kai ka jiyo an samu ƙungiyar da ban iya faɗan sunan ta ba, tashin hankali kenan. To Allah ya kyauta, Allah kuma ya kiyaye na gaba. Barcelona, damar ku akan teburi doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Guadalajara, ku kawo mana sauƙi ba sai mun tsaya muna ta ƙoƙarin koyon faɗan sunansa ba. Kai mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wacce take shirin tunkarar Cardiff City a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Karfe 9 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da Cardiff City za ta kai ziyara filin wasa na Stamford Bridge domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan gasa na cin kofin Carabao. In Chelsea ba su ci Cardiff ba, za su ci? Mugun duka ya kamata a musu, a cire musu kaya a zane su akan titi kawai, saboda sun rena kansu wayo ma. Ba ku doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Cardiff City ba, kan wa za ku ci? To inda za mu mai da hankalinmu shine ɓangaren mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, saboda Maresca yanzu ya bayyana cewa hankalinsa ya karkata kan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Cardiff City. Ba wani zance na maganar kalamansa da ake ta bayani akai na cewa ya nuna takaicinsa saboda rashin cikakken goyon baya da ya samu daga ɓangaren mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea bayan wasanni da suka fafata wanda suka gwagwarmaya a cikin su, idan baka manta ba, a kwanakin baya bayan nan. Maresca ce baya so wani zance na maganar kalamansa da yi a wancan lokacin. Yanzu damuwarsa, hankalinsa kawai ya karkata ne kan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Cardiff City a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. An bayyana cewa Maresca yana da yar takaitacciyar matsala fa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea yanzu haka. Akwai matsalar da yake fama da shi ƙwarai ku da gaske, saboda an bayyana cewa mutane a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea sun ji mamakin kalaman mai horaswan bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta, wanda suke ganin kamar bai dace a ce ya fita ya waɗannan kalaman ba. Mamallaka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea an bayyana cewa har yanzu hankalinsu a kwance ke da al'amarin mai horaswa Enzo Maresca, kuma suna sa ran cewa mai horaswan zai fito ya bayani dalla-dalla dangane da shin menene dalilin da yasa waɗannan kalaman kamar da wato bayanan suka tabbatar. Eh, ƙwarai ku da gaske, an bayyana cewa mamallakin ƙungiyar ta Chelsea, ko in ce mamallaka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da daraktan wasanni na ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea sun yi imanin cewa tabbas tunda mai horaswan ya zo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a shekara ta 2024, lissafi yana tafiya ta hanyar da ya dace, abubuwa suna kyau ƙwarai da gaske, kuma suna ci gaba da bibiyar al'amarinsa, kuma suna tunanin ma su gwaji na musamman ga matakin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea take a ƙarshen kakan wasa ta bana, kamar yadda suka saba a ƙarshen kowane kakan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To, Maresca dai a daidai wannan lokaci an bayyana cewa shi yana da alamar tambaya ne ma akan shin mahukunta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea sun yarda da shi ma kuwa, sun yarda da abin da yake ƙoƙarin yi ma kuwa, saboda a kullum ya kasance mutumin da yake ta bayani dalla-dalla kan abin da yake ƙoƙarin yi a cikin sansanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Kuma an bayyana cewa Maresca yana buƙatar a kare shi ne 100% a cikin sansanin wannan ƙungiya daga sukar da mutane suke da kuma goya baya, musamman kan al'amarin da ya shafi tawagar 'yan wasan da yake fitarwa da yanayin yadda yake sauya tawaga a wasanni, saboda yana ganin cewar ƙwarai da gaske a lokacin da suka yi wannan gwagwarmaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ita ce take ba shi ƙwarin gwiwa 100% na cewar zai waɗannan canje-canje gabaki ɗaya, zai sauya lissafinsa gabaki ɗaya, saboda sun yi imanin cewar ana so a gina tawagar ne da ƙananan yara, kuma ƙananan yaran suna buƙatar irin wannan sauye-sauye saboda a taimaka musu don su ci gaba da inganta kansu kamar da mai horo sun yi bayyana. Maresca an bayyana cewa shi da kansa ya yi imanin cewa babu wani mai horaswa a cikin masu horaswa wanda suka zo suka gina ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da yake taka irin rawar, wato shi mai horaswa Enzo Maresca rawar da yake takawa ya fi tasa gaba ɗaya. An bayyana mai sunan mai horaswa Mikel Arteta lokacin da ya kama aiki gwagwarmayar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta Chelsea ba ta fuskantar irin wannan gwagwarmaya yanzu haka. Ya bayyana Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a cikin wannan bayani, wanda yana ganin cewa Amorim kan ba ƙungiyar tana gwagwarmaya amma Manu tana bashi cikakken goyon baya, kuma shugabannin ƙungiyar suna bayani dalla-dalla ga manema labarai don su tabbatar da goyon bayan su. An ba da misalin mai horaswa Jurgen Klopp lokacin da ya karɓi aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Maresca yana ganin cewa gwagwarmayar da ya samu cikakkiyar goyon baya fiye da yadda shi wato Maresca yake samu a daidai wannan lokaci. Maresca an tambaye shi ya mu'amalarsa da mahukunta a Chelsea, ya ce ba wata matsala, lafiya lafiya ake zaune, babu wata tashin hankali gaba ɗaya. Ka san me Maresca ɗan ƙwaya ne shi, ni na ga maka ya sha ƙwaya, saboda babu yadda za a ce kai kana tsammanin wai ƙungiya wacce ake tsammanin ta lashe kofi bayan gasar cin kofin Club World Cup da kuka lashe kuna ta murna, a ce an zo kakan wasa kuna gwagwarmaya, ka tsammanin magoya baya ba za su zage ku ba? To so kake da za su ji wannan kun yi ƙoƙari, kun cancanci a tafa muku, baka san me ƙwallo ba kenan ai. Walla kai dai kana neman uzuri kawai mutumi na ka tsira da mutuncinka, amma zance na gaskiya shine abin da ya kamata kai tsammani kenan a duk lokacin da ka tsinci kanka a babbar ƙungiya. Allah ya sauke. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu ji kalaman Mikel Arteta a daidai lokacin da ƙungiyar ta Arsenal ta samu ɗan takaitaccen hutu, ita ma 'yan wasan ta za su sha iska su ɗan washe ƙafafuwa kafin kuma a fara nazarin tunkarar wasanni na lokacin bikin Kirsimeti a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A daidai lokacin da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Mikel Arteta ya bayani dalla-dalla dangane da al'amarin raunuka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Sai ga bayanai waɗanda suka tabbatar da cewa ɗan wasa Kai Havertz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Arsenal tana fatan cewa zai dawo fagen daga ƙwarai da gaske kafin ƙarshen shekara ta 2025 ɗin kamar yadda rahotannin suka nuna. Lissafin kenan. To, a lokacin da suke nazarin dawowar Kai Havertz, a wannan lokacin ne kuma ɗan wasa game da sani Benjamin White ya samu rauni a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Arteta ya yi bayani ƙwarai da gaske bayan karkare karawansu 100% da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arteta a bayanansa ya tabbatar da cewa ɗan wasa Benjamin White bai taka isassun wasanni ba saboda raunuka a wannan kakan wasan. A daidai lokacin da ya zama na cewa ya samu wannan daidaita ya fara taka wasanni kuma ɗan wasan ya fara samun ƙarin kuzari wajen taka rawar gani, sai kuma duk rauni ya zo. Saboda ɗan wasan sakamakon raunuka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu. Shi yasa dole ne a bashi dama ya buga wasanni da dama a cikin sassanin wannan ƙungiya kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yace kaga bayan da suka iya wannan babu wani uzuri da suke da shi illa iyaka sai dai kawai su yi amfani da abin da suke da shi a hannu, kuma White a wannan lokacin shine ɗan ƙwallon da yake hannunsu. Arteta ya bayyana cewa saboda raunuka a sansanin Arsenal kasada kawai suka ɗauka suka yi amfani da William Saliba na mintuna 90 a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Yace kai tsaye tikiti suka saya na wani sabon rauni wannan ɗan wasa kamar da mai horo sun yi bayyana saboda ba su da kuwa. Arteta ya bayyana cewa babu ƴan ƙwallon ne gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Yace a halin yanzu ba su da wata masaniya kan kwanakin da Benjamin White zai yana jinya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙwarai da gaske yana ganin cewa akwai jan aiki a gaban ƙungiyar ta Arsenal la'akari da irin wannan yawan raunuka da suke fama da shi kamar yadda waɗannan bayanai suke nuna a cikin sansanin wannan ƙungiya. Shi yasa nace Arsenal wani mataki ma wallahi abin tausayi ne su saboda raunukan sun yi yawa, sun yi yawa raunuka tafiya ake kuma suna ƙaruwa. An shiga lokaci mai mahimmanci da kowa zurfin tawagar sai kamata ta yi mar aiki, amma na Arsenal zurfin tawagar ma rauni suke tafiya. Wallahi ku da kiyaye maka zurfi su ɗin ma suke tafiya. To abin sai a hankali, amma kamar yadda na faɗa ba uzuri ba ne shi ma ya zama na cewa ka bari ƙungiya irin Wolves Ta zo gidanka wacce take kasan teburi da maki 2 tana shaƙe ka, kuna ƙoƙarin yin kare jini biri jini, ana ƙoƙarin raba maki. Ba uzuri ba ne, amma kuma a ƙarshe mai faru? Nagartanka ya baka sakamako, magana ya riga da ya ƙare. Arteta mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal ta zura ƙwallo, kuma bayan nan sun da gida sun kwanta ne, wanda hakan ya bada dama a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ɗin ta fito domin ganin cewa ta yi ƙoƙarin kai musu hararan zura ƙwallo. Arteta ya ce Arsenal bata taka rawa ba ko na minti guda wajen tare gida, kuma sun da wasu ɗabi'u marasa kyau wanda bai ji daɗin su ba ko na minti guda. Ya ce in dai har kana neman lashe gasar ajin Premier a irin wannan matakin, irin wannan rawa da suka taka a ɓangaren wato ƙarshen wannan kara, ya ce ba ɗabi'ar ƙungiya ba ne wanda take buƙatar neman lashe wannan kakan wannan kara. Arteta ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske sun dai samu kawai sun yi nasara shikenan, saboda sun samu sauƙi bayan wannan ƙwallo da ɗan wasa wato Mosquera, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ɗin ya zira a ragar ƙungiyarsa, ya ba da nasara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan gabar. Akwai rikici ai. Rikici bai ƙare ba. Akwai rikici saboda raunukan nan na ga masa hankali, amma yanzu wannan hutun abu ne wanda ya kamata ya tallafa ɗan wasan, dan kowa dai akalla zai ji gida ga iyalansa ai. To tunda ko atisaye ma ba a yi gaba ki ɗaya, sakamakon ciwon raunukan sun yawa, ana ta korafi, kuma ana ganin Arteta shi ma da nasu laifin da kuma irin gudunmawa da yake bayarwa. To akalla yanzu za a dan samu a sha iska, kowa zai je ya samu ya ga iyalansa su dan kwanta su huta kafin kuma yin maganar dawowa. Duk da ma ni ranar Laraba za da an kusa dawowa ai. Wato an kusa da ranar Laraba yanzu an da sansanin atisaye, za a ga da lissafi zai kasance, tunda ya ce wasu ababen ma 'yan wasan sun manta su ne sakamakon rashin atisaye da ake a sansanin ƙungiyar, sai dai a tafiya. Dan ina ga a makonni 2 da suka gabata gabaki ɗaya atisayen da Arsenal ta yi bai fi na minti 20 ba duka. Kawai ɗan fita suke su ɗan washe jini shikenan, ɗan tsinka jini kawai sai a dawo. Ba wasu guje-guje ake da tsalle-tsalle ba, duk in an da kawai sai dai a zo a yi ta bayani da baki, ana tattauna kan yadda al'amura za su ci gaba da kasancewa a wasanni da ƙungiyar take fafatawa. Kai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Dominic Szoboszlai ya samu rauni. Ana ganin kuma wannan rauni kamar fa akwai matsala. Duk da rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana fatan cewa Szoboszlai zai kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nace to shikenan, idan ya dawo fa lillahi alhamdu, in bai dawo ma dai sai ku gwagwarmaya, saboda shine dan wasan da yafi kowa taka rawar gani a wannan kakar a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni gaba ki ɗaya. Virgil van Dijk ya tabbatar da cewa ya ga dan wasa Muhammad Salah shi da kansa kai tsaye na cewa yana son sa ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya ci gaba da taka wasa. Ya ce sauran ba zai gaya mana ba, amma yana fatan cewa dan wasan daga zaran ya da gasar cin kofin nahiyar Afirka zai ci gaba da taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, yana tallafa mata tana samun sakamako a wasanni domin ganin cewa ta farfaɗo da kakan wasanta, la'akari da irin gwagwarmayar da suka yi a daidai wannan lokaci ya zuwa yanzu. Kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.